Tun lokacin da ya wa 'yan ƙasa jawabi ne a watan jiya, shugaban majalisar koli ta soja mai kariyar mutuncin jamhuriyar Nijar ta karɓe mulki daga hannun Bazoum Muhammad da cewa da General Brigadier Abdurrahman Tchiani, ya ba da sanarwar girka babbar muhawara tsakanin 'yan ƙasar domin ƙayyade lokaci da ma yanayin da ya kamata su gudanar da riƙon ƙwarya da ma wani irin kundin tsarin mulki ne ƙasar za ta bullo da shi.
Transition shekara nawa za ta yi, kuma menene matakai na gaba-gaba wanda ya kamata a ɗauka domin Nijar ta gyaru? Cikin matakai mun saurari mutane kuma mun ba da ra'ayi. Mu ra'ayinmu, mu abin da muke so a sa ma'aikatun gwamnati ko ina a jaye harkar siyasa bisa kanta. Magana siyasa wanda iya a sa shi wurin da ya kamata. Magana ta biyu, ya kamata kowane ɗan Nijar, kowane ne, yanzu aiki ne na ƙasa, kowace siyasa kake, in kana cikin masu mulki wanda aka ma juyin mulki, in kana cikin 'yan adawa, to kakka tsaya kana cewa wancan ɗan adawa ne yanzu ko kuma wangan shi ne mai iko. Yanzu kowa mai iko ne a Nijar, saboda kowa ikon ƙasar shi ke so ya maido da martabar shi. Kenan abin da muke so, ya kamata duk a bar magana siyasa bisa kan wagga harka, bisa wagga harka tamu, wagga tahiya tamu ba magana siyasa ba ce, ta haƙarin siyasa. Kenan ya kamata duk mutanen Nijar don Allah su yi ƙoƙari mu aje harkar siyasan nan har sai mun gyara ƙasar mu.
To tuni dai aka soma waɗannan muhawarori ta hanyar kwamitoci da ke kumshe da ƙungiyoyin fararen hula da na ma'aikata da na 'yan siyasa da na mata da na matasa da na manoma da makiyaya da ma sauransu a matakai na ƙananan hukumomi, gundumomi da jihohi, inda daga bisani za a haɗe a mataki na ƙasa. Abdullahi Kado shugaban kwamiti ne na gundumar Birnin Konni, ya yi mini bayanin ababen da suka sanya wa gaba a tarurrukan muhawarorin da suka tsara. Ɗaya daga cikin ababen da suka sha kawo cikas ga tafiyar siyasa a jamhuriyar Nijar shine rashin cika alkawali da ma bin doka game da kason da ya kamata a keɓe wa ɗiya mata a mukammai na siyasa da na aikin bariki, wanda ya kai ni ga tuntuɓar wata 'yar ƙungiyar fararen hula cewa da Hauwa Maina domin jin komi suke jira ga taro na ƙasa game da cilasta 'yan siyasar damawa da ɗiya mata.
An kafa kwamiti na yanda an ka kafa shi duka cikin jihohi, kowace jiha an kafa shi, kuma nan Konni ma an kafa wannan kwamiti. To mu ɓangaren mu mata, inda har ana son a ga hasken tahiya, dole mata sai an bar barin su baya. Kenan nan ma bai kamata ba in ana tahiya ana barin mata baya. A dai ba mu kason da ya rataya namu, a bar ware mu ana maida mu bayan nan.
Wannan muhawarorin na dai gudana ne yanzu haka a dukkan ƙananan hukumomi 266 da gundumomi 63 da jihohi 8 na jamhuriyar Nijar, wanda zai share fage ga babban taro na ƙasa da zai shimfiɗa ga shatawa ƙasar sabon kundin tsarin mulki. Jafaru Sarkin Shanu da Salisu Shugaba sun yabawa wannan tsarin da suka ce ya sha bamban da abin da an kasha gani a can baya.
Canji na farko da aka fara kawo shine wannan ba mutane dama su da abu kai ma ciwo, dan wani gami ka san lokaci baya abu na mutane ciwo musu hanyar su, amma waɗanda sun ba da dama mutane su ba da nasu ra'ayi bisa ga abin da suke buƙatar ƙasar su samu. In doka ce, a san irin dokar za ta taka, in tsari na zaɓe ne, a san irin wanda za a taya, in tsari na siyasa na, a san irin tsarin siyasa za a ci. Sun ba da dama. Kaga kenan wannan shine a canji na farko wanda ba a taɓa gani ba yanzu a kan shi.
Cikin incin kan da ake nema, incin kai na gida an fara samun shi. Tun dai shekarun baya ba mu taɓa ganin irin haka ba. Za a nemi ra'ayin 'yan ƙasa bisa kundin tsarin mulki, sai dai kawai a kawo mana shi daga waje ko kuma a tara wasu 'yan tsararrun mutane su je Yamai su tsara shi. To gaskiya Allah, wayan ga soja za mu musu godiya ga wagga dama da sun kaɓa mu.
'Yan ƙasar dai ta jamhuriyar Nijar na zura idanu ne domin ganin ko a wace alƙibla ce muhawarorin nan za su karkata ƙasar a nan gaba, a daidai lokacin da ake ci gaba da yin addu'o'i a ko'ina a cikin ƙasar domin samun sauƙin halin da ta samu kanta a ciki.
To wannan dai shine karo na biyar da sojoji ke yin juyin mulki a Nijar tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Diori Hamani shine shugaban Nijar da ya fara fuskantar juyin mulki a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar 1974. Laftanar Kanar Seyni Kountché ne ya hamɓarar da gwamnatin shi, inda ya zargi gwamnatin Diori Hamani da rashin yin kataɓus wajen magance matsalar yunwa da kuma matsalar cin hanci da rashawa. Usman Muhammad shine shugaban Nijar na biyu da aka yi wa juyin mulki a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 1996. Kanar Ibrahim Ba'are Mai Nasara ne ya hamɓarar da gwamnatin shi sakamakon rikicin siyasa da aka samu a mulkinsa.
Shi ma Ibrahim Ba'are Mai Nasara, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa Dauda Malam Wanke, ya yi masa juyin mulki wanda ya sanadiyar mutuwarsa a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 1999. Sai kuma shugaba Mamadu Tanja, wanda Janar Sallau Jibo ya hamɓarar da gwamnatinsa a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2010 bayan ya yi yunƙurin yin tazarce a kan mulki. Sai kuma shugaba na baya-bayan nan Muhammad Bazoum, wanda har yanzu yake hannun sojoji da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara.